Wani lokaci mukan yi ma wasu ba'arin mutane aiki, sai su riƙe mana kuɗi su ƙi biyan mu, kuma haƙƙinmu ne. Wani lokaci mukan ara ma mutane kuɗaɗe, sai ya kasance su hana mu, su ƙi biyan mu wannan bashin da muke bin su, duk da haƙƙinmu ne kuma muna da buƙatuwa zuwa ga wannan kuɗi da muka ara musu. Ta yiwu ma lokacin da suka zo nema sun yi ta magiya, amma bayan an ba su sai su riƙe su hana, kuma suna da halin bayarwa amma sai su hana. Wani lokaci haka kawai wani abu haƙƙi ne a wurin aiki ko a abun nan, sai a danne maka shi. To a yau ina ɗauke ne da wata fa'ida da zan ba mu. Duk sanda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya faru da kai, ka yi wannan aiki, insha Allahu in bashi ne sai an biya ka bashinka, in haƙƙinka ne sai an baka haƙƙinka da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ku biyo mu domin jin wannan fa'ida. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi liking, sannan ku yi comment a ƙasan bidiyon nan. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu cikin al'umman musulmi kuma ya raya mu zuwa wannan lokaci. Muna fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A yau ina ɗauke ne da wata fa'ida a dangane da idan kana bin mutum bashi ya ƙi biyanka kuma yana da halin biya, ko kuma ka ma mutum aiki ya ƙi biyanka haƙƙinka alhali yana da halin da zai baka wannan haƙƙin ya danne, ko wani promotion ɗinka ko wani abu da aka danne maka. Akwai ayyuka guda biyu da zan bayar a kan wannan, da izinin Allah in dai kana yi, in dai ka lizimci yin su, to sai an biya ka, in bashi ne sai an biya ka, in haƙƙinka ne sai an baka haƙƙinka. Ko ma meye buƙatanka sai ta biya da yardan Allah. Amma ka yi bisa yaƙini, ka yi bisa sallama ma Allah, ka yi bisa ga fata da ƙanƙan da kai ga cewa Allah shi zai ma kuma zai iya ya yi maka. Ya ake wannan aikin? Yadda ake yi kuwa shi ne ana karanta ƙul huwallahu ne, suratul ikhlas kenan. Ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato tun daga farkon ƙul huwa har zuwa ƙarshe, ƙafa 1000 da ƙwara ɗaya. Da niyyan idan bashi ne a biya ma wannan bashi, in kuma wani haƙƙinka ne a baka haƙƙinka. Amma idan dai kana da isasshen lafiya, baka da wani damuwa, to an fi so ka yi a tsaye. Ma'ana bayan ka yi alwala, ka kalli alƙibla, ka yi istigfari, ka yi salatin annabi, sai ka fara karatun ƙul huwallahu da niyyan, ka yi niyya a zuciyanka, wane da kake bi bashi ko wane da ya danne min haƙƙi, Allah ka sa ya biya ni haƙƙina, ya Allah ina ƙanƙan da kai, ina fadanci a wurinka, ka sanya shi ya biya ni haƙƙina. To in dai kana yin wannan aiki da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za a biya ka wannan bashin. Idan kuma ba bashi ba ne, haƙƙinka ne, ka yi aiki an ƙi biyan ka, ko ka yi wani abu da ya kamata a biya ka haƙƙinka an ƙi, shi ma haka za ka yi. Sai addu'a na biyu shi ma a kan wannan, wanda ya riƙe Allah, Allah ya isa gare shi. Wato abin da ake yi a nan shi ne, duk wanda aka danne ma wani haƙƙi ko bashi ko wani abu dai, sai ya tashi cikin dare ya yi sallar nafila ko kuma wani yanki na rana, amma an fi so cikin dare. Bayan ya yi nafila, nafila duk raka'an da ya sawwaƙa, ya yi istigfari, ya yi salatin annabi, ya yi la ilaha illallah adadin da ya so. Sai ya fara hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zai yi wannan hasbunallahu ɗin 4444. Da izinin Allah duk wanda ya riƙe masa wannan bashi ko wanda ya danne masa haƙƙi, sai ya biya shi wannan haƙƙi ɗin, sai ya biya shi wannan bashi ɗin. Ana son a yi ta maimaita aikin domin samun natija da gaggawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya sada mu da biyan buƙatocinmu na alkhairi. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing saboda wasu jama'a su je su gani su amfana. Allah ya taimake mu.
Allah ya datar da mu.